To masu sauraro, barkamu da sake dawowa a cikin littafin na mai suna Ihsan kashi na uku, wanda Zubi ta rubuta, edited by Hafsat Rano, wanda ni Walillah Muhammad Abdullah nake karanta muku. In ba ku manta, mun tsaya ne a inda, hello? Yallaɓai, ka zo police station yanzu, ina son ganin ka. Daddy na isa police station ɗin, inspector ya gaya mishi an kama waɗanda suka sace Ihsan. Da sauri Daddy ya ce, "Ta yaya?" Sai to ya gyara zama ya ce, hotonta suka je cikin gari suna nuna wai ƙanwarsu ce ta ɓata suke nema. Aka kawo su nan, da ƙyar suka faɗi gaskiya, ga su can a cikin cell. Daddy ya ce, "Na gode sosai, Inspector." Nan da ya Daddy ya ƙara yi wa Inspector godiya, ya mashi kyautar kuɗi masu yawa. Mommy, when zan fara zuwa school? Wallahi I really miss my friends. Mommy ta kalle ta tace, "Lallai yau wace rana Ihsan na maganar school da kanta." Dariya Mimi ta yi ta ce, "Tabɗi, za a yi ruwa da ƙanƙara." Ba ta fuska ta yi za ta yi kuka, Musa ya ce, "Ƙyale su, daddy's girl, an gaya musu haka zaki ta zama ba kya girma." Dariya ta yi ta ce, "Yawwa, that's mommy son, gaya musu." Daddy ne ya shigo falo yana cewa, "Maman Ihsan, kin san me?" Kallon shi ta yi ta ce, "Sai ka faɗa." Kallon ta ya ce, "Sai kin bani goron albishir." Dariya ta yi ta ce, "Zan baka, but not now." Dariya shi ma ya ce, "Na ƙi wayon." Kashe mishi ido ɗaya mommy ta yi. To ni dai walilla ban san me mommy take nufi ba. Maganar Daddy ce ta mai da ni hankali na inda yake cewa yau aka yankewa waɗanda suka sace min Ihsan hukunci. Dariya ta yi ta gode wa Allah. After 10 years, in short, please. Wato bayan shekara 10. Kai, an mun kai shekara 10 muna karanta wannan littafin? To dai bari mu ci gaba. Wata yarinya ce ‘yar kimanin shekara 18 na gani ta fito tana yanga, wanda haka yanayin jikinta ne, tana cewa, "Bye mommy, sai na dawo." Fita ta yi ta shiga mota ta kunna ta fice a 360. Tafiya take hankalin ta kwance take driving ɗin, tana bin waƙar da ke tashi cikin motar a hankali. Murmushi na ga ta yi. Wani saurayi na gani tsaye da alama shan iska yake, kuma yana jin daɗin haka. Wato wata na gani a jikin shi, ɗago kan shi ke da wuya ya ga wata yarinya a mota, sai ta yi mishi murmushin mugunta ta fisgi motar. Ya juya ya nufi gida yana kiran, "Hubbina, hubbina." Sweetheart, sweetheart, sweetheart. Fitowa ta yi daga kicin hannunta riƙe da ruwa tana kallonsa da mamaki ta ce, "Son, menene wannan?" Ta faɗa tana nuna kayan jikin shi. Ran shi a matuƙar ɓace ya kalle ta ya ce, "Sweetheart, bari kawai." Sama ya haura yana faɗin, "Zan koya wa yarinyar nan hankali." Ok, wato kwata ta watsa mai a jikin shi, ɗago kan shi ke da wuya ya ga wata yarinya a mota, sai ta yi mashi murmushin mugunta ta fisgi motar. Ransha matuƙar ba ce ya kalle ta ya ce, "Sweetheart, bari kawai." Sama ya haura yana faɗin, "Zan koya wa yarinyar nan hankali." Kallon shi ta yi ta girgiza kanta tana faɗin, "Anya kuwa son lafiya yake? Shi da waye yake wani ɓata rai haka? Daga fita waje shan iska shi kenan ya dawo ya wani sai sumbatu kamar mahaukaci. Jiya jiya nan fa ya dawo daga Dubai gurin karatu." Kujera ta faɗa ta zauna tana faɗin, "Allah ya sawwaƙe." Bathroom ya shiga ya wanka ya fito ya shirya ya zauna bakin gado yana tunani, sai yarinyar nan ta gane ba ta da wayo. Da bakinta za ta gaya min ita ‘yar gidan uban waye. Kwanta ya yi saman gado yana tunanin a ina zai ga yarinyar nan, sannan kuma me zai yi mata ya rama abin da ta mishi, don ya sha alwashin sai ya rama. Horn ta yi, gate man ya zo ya buɗe mata gate. Parking ta yi ta fito ta shigo cikin gidan tana faɗin, "My boy, fito, gani na zo."
Da gudu na ga wani kyakkyawan yaro ya zo ya rungume ta yana faɗin, "Small mom, wallahi na yi fushi da ke. Kwana 2 baki zo gidan nan ba." Daga shi ta yi sama tana dariya ta ce, "Pardon me, my boy. School ce ta riƙe ni." Neck shoulder ɗin shi, wato make shoulder ɗin shi ya yi alamar bai haƙura ba. Aje shi ta yi, ta yi squeezing, ta riƙe ear ɗin ta ta ce, "I'm sorry, my boy." Yadda ta yi ne ya bashi dariya, dariya ya ce, "Apology accepted." Ita ma dariya ta yi ta ɗauke shi suka ƙarasa cikin falo. Dariya Mimi ta yi ta ce, "Sannu maman boy, ina nan ina dariyar ku ke da ɗan naki." Dariya Isan ta yi ta ce, "Yar sa ido kawai," tana taune ɗin bakinta. Dariya ya ce, "Haba yake, daga dawowar ka jiya za ka fara disturbing ɗin mutane, kawai ka ƙyale ta." Muryar shi ya ce, "Da gangan fa ta ɓata min jiki, don har da murmushin mugunta ta yi." Dariya ya ƙara ya ce, "To yanzu me za ka mata tun da ka ce sai ka rama?" Miƙewa ya yi tsaye ɗin da kika faɗar Ahmad ya murmushin mugunta ya ce, "Ka sa ido kawai kai kallo." Yana gama faɗar haka ya fice daga gurin. Kallon Ahmad ya bi shi da shi ya ce, "We shall see." Waye yake? Asalinsa Abubakar Qasim, abokansa ke kiransa da AK. Mahaifinsa Alhaji Kasim Abdullahi haifaffen ɗan Katsina ne, aiki ne ya kawo shi Kano. Yana da matan aure ɗaya, wato Hajiya Zainab, da 'ya'ya uku, ta farkon Sadiya. Wato Zainab, Hajiya Zainab da 'ya'ya uku, da farko Sadiya ta yi aure, sai kuma Umar suke kiransa da Khalifa, sai na biyun Abubakar Qasim AK, sai 'yar autarsu Jidda. Alhaji Kasim ne da tattara Ibrahim ne zaune a wato Alhaji Kasim ne da tattara Ibrahim ne zaune a cikin ofis ɗin Alhaji Ibrahim. Alhaji Kasim ne ya kalli Alhaji Ibrahim ya ce, "Likita bokan Turai." Dariya suka yi gaba ɗayansu, sannan Alhaji Ibrahim ya ce, "A manya, saukar yaushe?" Dariya ya ce, "Wallahi yanzu yanzu nan na dawo, na ce bari na zo mu yi wata magana mai muhimmanci." Tattara takardun shi ya mai da gefe, ya mai da hankalin shi gurin abokin nashi yana ce, "Ina jin ka, Allah ya sa dai lafiya." Murmushi ya ce, "Wallahi lafiya kalau, kawai dai wani abu ke damuna. Maganar yaron nan ne Abubakar, wallahi tana damuna. A ce yaro ya ƙi aure har yanzu, babu yanda ban yi da shi ba, amma it was in vain, na rasa yanda zan yi da shi." Kallon sai damuwa ƙarara a fuskar sai ce, "We have common problem kenan. Ni ma ‘yata Hafsat ta ƙi aure, ba yanda ban yi da ita ba. Kai har cewa na yi sadaka zan yi da ita, amma duk da haka ba wani story." Kallon sa shi ma ya ce, "Gaskiya ne, matsalar mu iri ɗaya ne, me zai hana mu taro mu magance ta?" "Kamar ya kenan?" cewar Alhaji Ibrahim. Murmushi ya ce, "Me zai hana mu haɗa su aure kawai mu huta?" Murmushi ya ba shi hannu suka dafa ya ce, "Nice idea, haka za mu yi." Alhaji Kasim ne ya dube shi ya ce, "To kana ganin ba matsala ta gefen mahaifiyar yarinyar ko ita yarinya?" Dariya ya ce, "Matsala kamar me ta me kenan? Kaga ita mace ce, za ta iya cewa ba ta son sa, kaga kuma ba za mu yi mata dole ba," cewar Alhaji Kasim. Dariya ya ce, "Ba matsala, ka san ma yadda za mu yi? Kawai ta je gidanka ta zauna kamin an yi auren, in an kusa auren sai ta dawo gida. Kawai ka ce?" Wow, nice, wow, nice idea, haka za yi. Da na je gida zan sanarwa mahaifiyarsa da shi Abubakar ɗin, nima da na koma gida zan gaya musu. Zuwa next week za ta zo insha Allah. Yawwa, na gode sosai. Alhaji Ibrahim, kai min halaccin da ba zan manta da shi ba, kuma ban da abin da zan iya biyan ka da shi sai dai da ya taimaka addu'a. Ka ji na gaya maka duk halaccin da ya yi mana baka gani ba, cewar Alhaji Kasim. Ɗakin sai nufa yana faɗa. Da sauri ya taso ya zo kusa da Hajiya Zainab ya zauna ya riƙe hannunta ya aza masa.
Ya aza kansa saman cinyarta kamar wani ƙaramin yaro yana cewa, "Sweetheart, please ki yi wa Dad magana. Don girman Allah ya yi haƙuri, wallahi ni ban son wannan auren." Shiru ta yi bata ce masa komai ba. "Please sweetheart, talk to me na." "Me zan ce maka son? Tunda kai baka jin word, kawai kai haƙuri kai abin da daɗin ku yake so." Kuka take kamar ranta zai fita tana faɗin, "Mommy, wai me yasa Daddy bai so na?" Dukkan dukanta ta yi ta ce, "Za ki min shiru ko kuwa sai na ɓalla ki? Bai san ki zai haife ki? Karin sake jin wannan maganan a bakin ki, kin ji ko?" Cikin kuka ta ce, "Amma fa Mommy, ba haka yi wa Anti Mimi ba." "Mimi ai ba haka aka yi da ita ba. Ana cewa ta fidda miji ta fidda. Kefa, for how many times kike son a gaya miki? Kin kure daɗin ku, that is why yanzu ba yanda zaki sai dai haƙuri ki yi wa daɗin ku biyayya." Roller ce a hannunta tana ja sai ka ce wacce egg ya fashewa a ciki. Falo ta fito, Daddy da Mommy ke zaune suna hira. Squinting down ta yi gabansu, squatting down ta yi gabansu, ta buɗe baki tana magana. Ta ce, "Mommy, Daddy, ni zan wuce." Shafa kanta Mommy ta yi ta ce, "Allah ya kai ki lafiya, please in kika je karki misbehaving." Nodding kanta ta yi, "Insha Allah Mommy, ba zan yi abin da zan tozarta ku ba ko kuma na ba ku kunya." "Yawa, that's my girl, Allah ya miki albarka." "Amin," ta ce, sannan ta miƙe ta fara tafiya. Sai a sannan Daddy ya kalle ta ce, "Ki gaida su." "Ok," ta ce ta fice. Parking lot ta ce ta buɗe boot ɗin mota ta sa trolley ɗinta, sannan ta zaga ta shiga ta fice a 360. "Ahmad, please ka gaya min ya zan yi, ni fa bana son wannan auren. In fact, ni ma ban san yarinyar da Daddy yake nufi ba." Bubbuga shoulder ɗinsa ya ce, "Kawai take heart aboki. Kai da an yi magana ka ce mutum ya yi haƙuri, that's all. To me kake son na ce? So kake na ce ka bijirewa umarnin iyayenka ko me?" Ama ya faɗa ɗan hasale. "Daɗina da kai kenan, abu kaɗan ka hasala. Ina tausayin matar da za ka aura." Murmushi ya ce, "Ka fara tausayin kanka, kai da za a yi wa auren dole." "Oh, shi kenan. Na zama abin zolaya da za a min aure, auren gata." Ko ya faɗa yana kashe ya faɗa wato, "Oh, shikenan, na zama abin zolaya da za a min auren gata ko?" Ya faɗa yana sharewa Ahmad ido, yana kashewa Ahmad ido. "Shikenan," ya faɗa. A ɗan hasale yana tafiya. Da sauri Ahmad ya riko shi yana faɗin, "Haba aboki, wasa nake fa." Dariya suka yi gaba ɗayansu. "Assalamu alaikum," ta faɗa tana shigowa falon. Momi da ke zaune ita da Jidda suka amsa sallamar. Momi ce ta taso ta rungume ta tana faɗin, "Oyoyo, oyoyo, daughter, sannu da zuwa." Suka ƙarasa falon. Isan ta durƙusa har ƙasa cikin ladabi tana gaida Mom. Shafa kanta ta yi ta ce, "Tashi daughter, tashi ki zauna," ta faɗa tana nuna mata kusa da ita. Murmushi kawai Isan ta yi. Mom ce ta taso da ita tsaye ta ce, "Mu je na nuna miki ɗakin ki, ki wanka, ki ci abinci, ki huta." Nuna mata ɗakin ta ta yi, ta dawo ta zauna. Jidda ce ta kalli Mom ta ce, "Sweetheart, wace ce wannan?" Murmushi ta yi ta ce, "Matar son ce." Tsaya Jidda ta yi ta miƙe ta yi tsalle tana kallon Mom ta ce, "Sweetheart, wani yaya ya yi aure?" Dariya Mom ta yi ta ce, "Bai riga ya yi ba, I mean ita zai aura." Tsalle ta fara tana dariya ta ce, "Ye, I'm no more alone, na samu ‘yar uwa. Jidda, je ki kira mom antinki, je ki kira min antinki ki ce ta zo mu yi lunch. Ita muke jira," cewar Mom. Da gudu Jidda ta miƙe ta yi sama tana kiran Anti Isan. "Anti Isan, ke Allah malama ki wa mutane shiru. Kin cika wa mutane kunne da surutu," cewar AK da ke zaune saman dining table. Kiranta da take shi ne surutu son? Mom ta faɗa tana kallon AK. "Sweetheart tana cika mu Sweetheart tana cika min iya da surutu ne, tana kiran wata banza Da yake haka suke kiran mom ɗinsu da shi, wato sweetheart, ko tun suna yara suke jin daɗin su na kiranta da sunan sweetheart, su ma suka ɗauka. Zaro ido mom ta yi tana mamakin maganar ɗin nata, ta ce, "Son, yanzu ‘yar tawa ce wata banza? Ɗauki abincinka ka bani guri kamun na ɓalla maka, kafin na ɓalla ka, mara kunya kawai." "Sweetheart, a kanta kike mun faɗa? An yi maka," mom ta faɗa da sauri. "Ka fita ido na son, ka ji na gaya maka," ta faɗa tana nuna shi da yatsa. "Ba na ce ka ɗauki abincinka ka bani guri ba? Habba sweetheart, I'm so sorry, ya haƙuri please. Ka riga ka gama ɓata min rai, son, ka tashi ka bani guri." "Sweetheart, na fa ce ki sorry please," ya faɗa yana mai cewa sai ka ce wani na ƙwarai. "Ka tashi ka bani gu na ce," mom ta faɗa a hasale tare da dukan tebul ɗin gabanta. Tsam ya miƙe ɗauki abincinsa ya yi hanyar ɗakinsa yana mita. Saukowa suka yi tare da Jidda suna dariya, ko me suke wa dariya oho. Ƙarasowa suka yi gurin mom suna dariya. Har ƙasa ta duka ta gaida mom. "Tashi kin ji daughter, tashi ki zauna kusa da ni," ta faɗa tana jawo mata kujera. Ai da sauri Jidda ta zo za ta zauna kusa da mom, mom ta tare ta ta ce, "Ba da ke nake ba, da Isam nake magana." Shagwaɓe fuska Jidda ta yi sannan ta ce, "Sweetheart, fa ni ke zama kusa da ke kullum." "Eh, I know that. That is why na ce yau Isan za ta zauna." "Haba sweetheart, ni fa cewa Jidda ke ki zauna kusa da Isan ɗin, in ji mom. Ni fa sweetheart gurin nan nake so," ta faɗa tana nuna seat ɗin kusa da mom. "Jidda, za ki fara ko? Isan, zo ki zauna kusa da ni." Kusa da mom Isan ta zauna tana yi wa Jidda gwalo. "Sweetheart, kin ga anti na mun gwalo ta yi miki," cewar mom. Gwalo Isan ta ƙara yi mata tana dariya. Haɗa rai Jidda ta yi ta fita. Zaune suke ɗakin mom suna hira. "Jidda, je ki ɗauko min ruwa cikin fridge falo." Miƙewa ta yi za ta fita, mom ta kalle ta ta ce, "Ina za ki je? Ba mu gama hira ba. Ko dan kin ji an ɗauko maganan auren ku da son?" Dariya ta yi har da rufe fuska da hannunta ta ce, "A'a sweetheart, ruwa zan ɗauko miki." Dariya ta yi ta ce, "Ok, na zata ko hakan ne." Murmushi kawai ta yi za ta fita ɗakin. Mom ta ƙara tsaida ta, "Bari kawai, aikin ga yarinyar da nake magana da ita, amma kamar ba da ita nake maganar ba," Mom ta faɗa tare da kaiwa Jidda ɗan ƙaramin duka a baya. Da sauri Jidda ta miƙe tana dariya ta ce, "Allah sweetheart, ban ji ba sai da kika da ke ne na gane me kika faɗa." Hararar wasa ta watsa mata ta ce, "A ina za ki ji ni bayan kina can kina al'ada, wato game?" Dariya Jidda ta yi ta ce, "Kai mom, al'ada kuma? Sai ka ce wata ‘yar da." Baki mom ta riƙe ta ce, "Inda me kawai, inda ne kawai ke al'ada?" "Eh mana mom, su ne suke riƙe abu su yi ta yi har su mai da shi dole, kin ga ko ya zama al'adarsu," cewa Jidda. Filo mom ta ɗauko ta jefa wa Jidda tana cewa, "Za ki ɓace min da gani ko sai na ɓalla ki, mara kunya kawai." A tare suka bar ɗakin, Isan da Jidda suna dariya. Kallonta Jidda dai ta ce, "Anti Isan, ina za ki je?" Da yake haka take kiranta, "Anti Ihi." Kallonta ita ma ta yi ta ce, "Ruwa zan ɗauko wa mom." "Ai baki aka aika ba, ni ta ce na ɗauko mata." "Eh, I know, ki bari kawai na ɗauko, ba komai." "A'a anti Ihi, ki bari kawai na ɗauko," Jidda ta faɗa tana sauri ta je ta ɗauko. Da sauri Isan ta riƙo tana cewa, "Jidda, ki koma kawai, ni zan ɗauko." Da sauri Jidda ta ƙwace daga riƙon da Isan ta yi mata, ta ruga da gudu tana faɗa, "Anti Ihi, ki koma kawai." Ita ma Isan ɗin gudun ta fara tana cewa, "Sai a ga wa zai riga wani cikin ni da ke." Buɗe fridge Isan ta yi tana cewa, "Ye, na riga ki," tana yi wa Jidda gwalo da yanzu ta zo gurin fridge ɗin. "Ke?" Da sauri suka juyo gaba ɗayansu. Kallon shi ta yi tana zare ido, sai ka ce Darling. Ido ta zaro tana kallon sa, shi ma haka. Tunani ta fara a ina ta san fuskar nan, saboda fuskar look familiar to her. Tunawa ta yi, nan da nan tsoro ya shige ta. Ta riga da ta san tata ta ƙare, don ko lokacin da ta ɓata masa jiki ta ga tsanarta kwance a fuskarsa. Beside ma ta san must ne ya rama abin da ta yi masa, in dai haka ne ita kam ta riga ta gama shiga uku. Duk cikin zuciyarta take wannan tunanin. A nashi ɓangaren kuwa har ya bar duniya ba zai taɓa manta wannan fuska ba ta yi mashi wulaƙancin da tun da yake ba a taɓa yi masa makamancinsa ba. Kuma ya riga ya ɗau alwashin sai ya rama fiye da yadda ta yi masa ko take tsammani. Most abin da ya fi ɓata mishi rai bai wuce a ce washe garin ranar da ya dawo daga London gurin karatu ba ta yi mishi wannan cin zarafin. Ranar bai yi bacci ba, tunani yake me yawa yarinyar nan da ta mishi wannan wulaƙancin. Tun yana yaro ya je London karatu bai dawo ba sai da ya gama. To, wa ma ya sani, wato tun yana yaro ya je London karatu bai dawo ba sai da ya gama. To wa ma ya sani a Naija har da zai abokin faɗa har a mishi irin wannan wulaƙancin. Shi ma duk zuciyar shi yake wannan tunane-tunanin.
A ɓangaren Jidda kuwa da ke bata san abin da ya faru ba, ga ta yarinya 'yar kimanin shekaru 5 a duniya. Tsaye kawai ta tana kallon yayanta da antinta inda suke kallon junansu. Takawa Ihsan kafa ta yi da sauri ta dawo daga duniyar tunanin da ta yi. Ta juyo tana kallon Jidda da ta ƙura mata ido, ita ma tana kallon ta. Shi ma kallon sai yana tuna abin da ya faru. Faɗa ya fara yi musu kamar Allah ya aiko shi, da inda yake shiga ba ta nan yake fice ba. Tsaki ya juya fice daga ɗakin sa yana mita mutane sai ka ce animals sun wani zo suna yi wa mutane shouting a kunne. Tsaki ya kuma ja ya ida maganar shi har da ita babba da ita take biye wa Jidda har da gudu sai ka ce wata horse. Jan hannun Jidda ta yi suka haura sama ɗakin mom. Kallon su ta yi, "Lafiya dai?" "Lafiya ƙalau mom, na ga mood ɗinku ya canza." Jidda ce ta yi karaf ta ce, "Ba yaya Sadiq ba ne ya wani samu a gaba yana mana faɗa sai ka ce wasu ‘'ya'yansa." Ta faɗa tana turo baki, ita ala dole an mata faɗa. "Faɗa kuma me kuka masa?" Cewar mom da hankalinta ya gama tashi. "Wasa take mom, ba komai." "A Isan, ga min gaskiya, kar ki ɓoye min komai." "Allah mom, ba abin da ya faru." "Shikenan," cewar mom. Jan hannun Jidda ta yi suka wuce ɗakin Isan ɗin. Zaunar da Jidda ta yi saman gado tana kallon ta, sannan daga bisani ta ce mata, "Jidda, waye wannan da ya yi mana faɗa a falo?" Hararen wasa Jidda ta watsa ma Isan, sannan ta ce, "Kina nufin baki san waye ba?" Ya ɗa masa kai ta yi alama e. "Tab," cewar Jidda tana kallon Isan. "Menene na taɓa? Gaya mun mana waye?" "To, ba kowa bane illa mijinki." Zaro ido Isan ta tana cewa, "Kina nufin shine yaya Sadiq wanda za a auren mun?"
Kaka ƙara ƙaƙa ana wata ga wata. To ya ne zai kasance? Ga dai abokan gaba za su zama amare. Ku biyo mu a kashi na huɗu na wannan littafin mai suna Isan, kuma na ƙarshe, wanda ni Waliyullah Muhammad Abdullah zan karanta muku.